Wannan huɗuba ɗin tana magana akan girmama juna da mutunta juna. Allah ya yi mutane da ra'ayoyi iri daban-daban, kowane ɗan adam yana buƙatar girmamawa. Abin da ya sa muka zamo wannan mu yi huɗuba a kansa, yanayi da muke ciki yanayin ba daɗi, wato al'umma ta daina mutunta juna, duk wani wanda ba kai ba to kawai ya zama banza ne a cikin al'amari. Wannan yana faruwa ga ‘yan siyasa, yana faruwa ga mabiya bayan ‘yan siyasa, yana faruwa ga malamai da mabiya bayan malamai, yana faruwa da gwamnatoci da mabiya bayan gwamnatoci. Mun sha faɗi kusan a yanzu babu wani mutumin da yake da wata ƙima, da yake da darajar da za a mutunta shi a cikin wannan al'umma. Ba wanda ya wuce ba za a zage shi. Yanzu wannan ita ce al'ummar da Annabi ya fito a cikinta, ko kuma ita ce al'ummar da Annabi yake kiranta, ko kuma ita ce al'ummar da take tinƙaho da addini. Ba wanda ya wuce zagi, ba wanda ya wuce kuma a ɗauki hoton shi a saka shi a duniya a faɗi munanan maganganu a kansa. Yanzu wannan al'ummar ita ce al'ummar da take alfarma ko alfahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin al'ummar da babu wanda ya wuce a zage shi a ciki, kuma kalmomi munana suna fitowa daga bakunan 'yan siyasa, suna yi ma junansu jifa da ƙazafi da kalmomin da ba su dace ba. Ya shigo har cikin malamai suna yi ma junansu jifa da kalmomin da ba su dace ba. Ya shigo cikin mabiyan 'yan siyasa suna kalmomi ma junansu da rakaɗi a rediyo da ƙarerai da ɓacen da cin mutunci duk ana yi ma mabiya. Haka kuma malamai su ma majunansu suna yi, mabiyansu suna yi. Yanzu da haka kuke jin za a tsira? Kuma wannan ita ce koyarwar Annabi. Kuma wannan shine abin da ya kamata matasa da yara da masu rubuce-rubuce su mai da hankali a kai. Kuma shine abin da ya kamata ya zamanto shine abin da muke. Ba ma jin kunya. Mu ƙasar mu ta zama ƙasar da za a zagi uban kowa a kwana lafiya, a muzanta mutum, a ɗora hotonsa a ci masa mutunci, ko a tsaya a kira sunansa a faɗi maganganun da ba haka suke ba. Yanzu wannan shine abin da ake jin al'umma za ta tsira da shi. Wannan shine mutuntaka, wannan shine abin da ake yi. Yaro ƙanƙani ya ɗau hotunan mutane, kai wani ma cewa fitowa zai yi ya saka hoto ya rinƙa rugawa mutum ashar. A cikin al'ummar da take cewa Annabi ne shugabanta, a al'ummar da ake cewa Annabi shine ake neman tsira daga abin da ya zo da shi. Wannan ita ce al'ummar. Ina makarimul akhlaq, ina girmama mutuntaka, ina shekaru, ina mutunci? Babu. Babu suriki, babu shugaba, babu sarki, babu gwamna, babu malami, babu liman, kowa ana ci masa mutunci. Wannan al'ummar, yanzu wannan al'ummar ita ce za ta je lahira tana tinƙaho da manzo Allah. Annabi yana yi ma wani mutum wasiya, yana ce masa, ya zo da ta'annuti da maganganun da ba su da daɗi. Gawa kake kira? Waye aiko ka? Zuwa gawa kake kira? Yace ina kira zuwa ga wanda dabbobinka ba su da lafiya kake neman a ba su lafiya, ko kai ba ka da lafiya kana neman a baka lafiya, zuwa ga wannan nake kira wanda zai baka lafiya. Maganganu suka sha kansa, ya ce ya Rasulallah, da me za ka mun wasiya? Ya ce ina maka wasiya kar ka zagi wani a duniya. Iya wasiyar da ya masa kenan, bai ce ka je kai sallah ba, ya ce kar ka zagi wani. Hatta lafuzza, wasu lafuzzan suna nema su fitar da mutum daga addini.
Ana yin su ko don malanta, ko don siyasa, ko don goyon bayan ɗan siyasa, ko don wani abu daban. Ji tsoron Allah. Wa qulu lin-nasi husna. Lin-nasi ba cewa aka yi wai ɗan gidanku ba, a'a, lin-nasi kawai. Wa qulu lin-nasi husna. Ku gaya wa mutane magana mai kyau, ba wai ɗan gidanku ba, ba malaminka ba, ba ɗan takararka ba, ba ɗan siyasarka ba, kawai kowane mutum a duniya ka gaya masa magana mai kyau. Ba daidai ba ne irin abubuwan da ake yi. To da haka huɗubar take magana akan waɗannan al'amura. Ta buɗe da godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya karrama ɗan adam, ya mutunta shi, ya fifita shi akan sauran halittu da ya halitta fifitawa. Ɗan adam kenan. Muna masa godiya, tsarki ya tabbata gare shi, tare da gode masa da ƙasƙantar da kai zuwa gare shi da neman gafararsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Dan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, sannan zaɓaɓɓensa badaɗinsa, sannan amintaccensa akan wahayinsa da shari'arsa. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ku bautata masa domin gare shi za a mayar da ku. Ku ji tsoron Allah domin tsoron Allah shine tsira. Ubangiji yana cewa duk wanda ya ji tsorona zan sanya masa mafita a cikin rayuwa. Da ya dogara gare ni kuma na isan masa, in ji Allah, sannan zan azurta shi ta inda baya tsammani. Allah yana kaiwa matuƙa cikin al'amarinsa. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama gwargwadon halayyarku da ikonku. Ku yi wasici da wannan addini da shari'ar Allah ta hanyar alheri da isar da saƙon addinin. Ku riƙe da wato dama abinan haƙoranku sunnar manzan Allah, addininsa da haƙoranku. Ku yi riƙo da wannan addini ta magana da aiki. Domin wannan ita ce jirgin ruwa wadda za ta tseratar da ɗan adam ga duk wanda ya shiga ciki, mutumin da yake burin samun salama da zaman lafiya a wannan rayuwarsa ta duniya da kuma ta lahirarsa. Ya ku bayin Allah, Allah ya halitta ɗan adam, Allah Maɗaukaki ya halitta ɗan adam ne, ya mayar da shi abin girmamawa, abin darajawa, abin ɗaukakawa da mutuntawa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa haƙiƙa na halitta ɗan adam a cikin mafi kyawun tsayuwa. Wanda ya sake cewa haƙiƙa na karrama bani Adam, wato ‘ya'yan Adam, na ɗauke su akan tudu da kuma ruwa, na azurta su da tsarkakan abubuwa, na fifita su akan mafi yawan abin da muka halitta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fifitawa. Shi ɗan adam da ɗabi'arsa da yadda aka halicce shi, Allah ya halicce shi ne abin girmamawa, kuma yana son a mutunta shi, a girmama shi, a mutunta shi. Sannan yana son a karamta shi, wato shine a girmama shi. Babu wani ɗan adam da yake yardan ma kansa a wulaƙanta shi daga kowane irin nau'in wulaƙantaswa, ba mutumin da yake son haka. Musulunci addini ne na girmama ɗan adam, kuma yana kira zuwa ga mutunta ɗan adam da daraja shi da mutunta shi. Hatta kiran da musulunci yake akan a shiga cikinsa bai yadda da tilasta ma ɗan adam a matsa mishi sai ya shiga cikin musulunci ba. Ya ba shi hurriya da dama ta cewan a kira shi a gaya masa. Idan ya gamsu ya musulunta, idan bai gamsu ba ya bari. Musulunci baya tilasta shi ko ya tozarta shi ko ya wulaƙanta shi akan sai ya shiga cikinsa. Hakika Allah ya yawaita da yawa a cikin Alƙur'ani a wajen bayanin girmama ɗan adam da mutunta ɗan adam da kwaɗaitarwa da girmama ɗan adam da kuma mutunta ɗan adam ɗin, da yadda ya kwaɗaitar da ‘ya'yan musulmai su girmama junansu. Sannan musuluncin ya yi umarni da yin haka, sannan kuma ya yi ado da adontar da waɗanda suka adontu da irin wannan sifa ɗin.
Da haka musulunci ya zo da girmamawa da mutuntawa da karramawa, yake magana da mutum, yake ce masa kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, yake cewa ku gaya wa mutane magana mai kyau, ku daina faɗan baƙaƙen maganganu da munanan maganganu akan ‘yan uwanku, ko dan nema ko dan wani abu daban. Ka daina faɗan baƙar magana akan wani ko muzanta shi ko kuma kalmomi da za su nemi fitar da kai daga layi. Lalle ne ya bayyana a cikin, ya zo a cikin kawunan mu, Allah ya yi bayani ya bayyana wa muminai da su karan kawunan su, yana cewa ka gaya ma bayi na su faɗi magana wacce take mafi kyawu a cikin mutane. Ya kuma bayyana a cikin kiran da yake wa mutane zuwa ga musulunci, ce wanda duk zai yi kira, ko da ko waɗanda za ka kira kafirai ne, waɗanda suka zamanto sun ƙetare iyaka, ko kuma ma waɗanda suka fita suna cikin musuluncin suka fita suna wasu aikatawa. Ubangiji ya umurce ka da kai magana mai daɗi ta hanyar hikima. Yana cewa ka kira zuwa ga hanyar tafarki na, in ji Allah, da hikima da wa'azi wanda yake mai kyawu. Idan ya kama za a yi jayayya, to ka yi jayayya da abin da yake mafi kyawu ba tare da muzantawa ko cin mutunci ko wulaƙantawa ba. Allah ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa kada ku yi jayayya da mutanen da aka ba ma littafi sai da abin da ya zamanto mafi kyawu. Ana ba cin mutunci ba tozartawa, kuma lalle ne jayayya ce ta neman fahimtar gaskiya da tabbatar da ita gaskiya ta hanyar mutuntawa da karamtawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ga Annabi Musa alaihi salam yana cewa, wato yana gaya wa Annabi Musa da shi da Haruna, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tsira da amincin Allah su tabbata gare su, yake cewa ku gaya ma Fir'auna magana wacce take ta tausasawa, mai yiwa zai wa'azantu, zai tuna ko kuma zai ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake faɗi a cikin ayar da ta zo take bayyana idan husuma ta faru da jayayya a tsakanin mutane, yana ce musu to ku tunkuɗe mummunan abu da aka yi muku da kyakkyawa. Idan ya kasance tsakaninka da wanda yake yi maka wannan abun akwai wata gaba, zai dawo masoyi ba daɗi a wajenka. Ba wani abu ya kawo wannan ba sai dan abin da ke cikin girmamawa na sakamako da ake samu ta hanyar da take samar da haɗewar zuciya da ƙaunar juna, da kuma fitar da sakamako wanda yake wato tsarkakakka da samar da wasu abubuwa. Sannan kuma da abin da ke cikin wulaƙantar da ɗan adam, abin da yake fitar da natija mummuna ta sakamakon samun baƙin ciki da saɓawa, ta yadda kuma ba za a iya fahimtar juna ba. Da haka Allah ya kirayi masu imani da cewa idan za su yi magana su faɗi abin da yake mafi kyau. Idan Allah yana nufin bawa da alheri, yakan adonta shi ne da ɗabi'un girmama mutane da mutunta mutane. Idan Allah yana son ɗan adam da alheri, sai ya girmama shi, sai ya cusa masa, ya adonta shi da kyawawan ɗabi'u na mutunta al'umma, ba wulaƙantar da mutane ba. Sai ya zamanto ya yi ado da irin waɗannan ɗabi'un har ya zamanto ya shahara cikin al'umma. Sannan sai Allah ya sanya masa tufafi masu kyawu waɗanda kowa yake ganinsa da kyawu, a lulluɓe shi da mayafi na kunya da mutuntaka da ɗaukaka da daraja. Sabanin mutumin da yake cin mutuncin mutane, ya wulaƙanta su, ya zage su, ya faɗi maganganun da ba su kenan ba, sai Allah ya sanya masa tufafi na ƙasƙanci da wulaƙantuwa a idon mutane. Lalle mutum da ɗabi'unsa da addininsa yake iya kyautatuwa ya yalwata wa mutane da kyawawan halayyarsa, amma baya iya yalwata wa mutane ko isan musu da tarin dukiyarsa da kuɗin da yake da shi da abin da ya mallaka. Amma mutum yana iya mallakar mutane ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya, da hanyar girmama mutane da mutunta su da ladubba waɗanda suke masu ɗaukaka, ta yadda zai yi ado ya zamanto ya samu muwafaƙa ta soyayyar mutane da kuma soyayyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda zai tabbata a cikin mutane mutum ne mai karamci, ya siffantu da ɗabi'u waɗanda suke kyawawa da kuma himma wannan take mai girma. Sannan ya samu ƙololuwar daraja ya zamanto ya riƙe ta saboda kyawawan ɗabi'unsa.
Da kuma ta hanyar ɗa'a ma Allah da hanyar biyayya da halayyar manzon Allah ake iya samun wannan, da adantuwa da halayyar irin halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa addinin mu ya zo ya tarbiyyantar da mutane akan kyawawan hali. Sallar su kuwa takan ladabtar da su ne daga munanan hali. Sannan tsoron su ga Allah yakan yi tasiri a cikin zukatansu zamanto masu girmama mutane. Sannan zukatansu zamanto wankakku daga hasada da riƙe mutane. Sannan sirrinsu na zukatan cikin rayukansu sai ya zamanto tsarkakakken abu. Sai su zamanto suna tawazu'i ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna yin maganganu na tausasawa ga 'yan uwansu. Sannan suna kwaɗayin shiriya ga dukkan 'yan uwansu ba tare da munanan halayya ba. Ku ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u irin na addinin. Babu shakka girmama mutane ya sa mutunta mutane, ya sa wasu mutane sun shiga cikin wannan musulunci saboda irin kyawawan ɗabi'u da irin kyawawan halayya na al'ummar da suke biyayya ga wannan addini. Ta sanadiyar ɗabi'unsu ne wasu aka tseratar da su daga barin wuta suka shiga cikin musulunci. Da yadda Allah ya tabbatar musu da imani saboda kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah da kyawawan ɗabi'u irin na sahabbai da mabiyansa. Da waɗannan hanyoyin ne wasu mutane da suka yi nisa cikin kafirci suka samu babban matsayi a cikin musulunci don kyawawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabbai da suka bi Annabi suka zamanto fitilu masu haskakawa ga mutane, waɗanda mutane suna kallon su, suna kallon ɗabi'u irin nasu. Da irin waɗannan ɗabi'un Allah ya cusa ma wasu mutane shiriya, ya kuma ladabtar da su akan haka suka zamanto masu kyawawan ɗabi'u. Da yawa yau daga cikin musulmai sun kori wasu mutane daga musulunci saboda munanan ɗabi'unsu. Wasu bashin mutane suke ci waɗanda ba musulmai ba kuma su zazzage su, su ci musu mutunci, su wulaƙanta su. Da yawa wasu cin amana suke, wasu ko ‘ya'yan waɗanda ma ba musulmai ba suke nema su cutar da zinace-zinace da munanan al'amura. Halayya ta zamanto ba su da kyau, har ma in an nuna musulmi ga wasu waɗanda ba musulmi ba sai su yi tsaki su nuna saboda rashin kyawawan halayya. Wasu musulmai sun cutar da wannan addini, sun cutar da masu kira ga wannan addini, sun cutar ma da manzon Allah saboda sanadiyar munanan ɗabi'unsu da suke da shi. Ba su da aiki sai zagin wasu mutane, ba su da aiki sai munana ma wasu mutane, ba su da aiki sai cutar wasu al'umma. Sannan kuma kana taɓa su su rinka ce musu musulman ba, su ce wa mutum wai arnan banza. Bayan sun cuce su, sun ci amanarsa, sun ƙwace masa kaya, sun zalunce shi. Tir da irin waɗannan ɗabi'u da suka kore wasu mutane daga kwaɗayin musulunci. Sahabban manzon Allah dalilansu ya sa da kyawawan ɗabi'unsu wasu mutane sun shiga cikin musulunci, sun karɓi musuluncin. Ƙur'ani yake cewa ka saukakar da fuka-fukanka don tausayi ga waɗanda suke masu imani. Sannan manzon Allah, Allah ya siffanta shi da cewa dan rahamar da muka yi daga wajenmu, daga wajen Allah, muka sa zuciyarka ta zamanto mai tausayi, mai rangwame, mai afuwa, mai yafiya. Da ka zamanto mai kakkausar zuciya, mai gallazawa mutane, da duk mutanen sun watse daga gefenka. Babu shakka Allah ya adanta mutane da kyakkyawar ya Allah ya adanta shugaban halitta shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya adanta shi da kyawawan ɗabi'u. Ya zamanto abun buga misalai iri daban-daban wajen girmama mutane. Har ma abokan gaba maƙiyansa suna yin mamaki dangane da irin kyawawan ɗabi'unsa da kuma in sun ga yadda suke wato ɗabi'u da sahabbai da sauransu. An samu wani balaraben ƙauye wanda ya shigo masallaci ya cilla fitsari, sahabbai suka yi masa tsawa, kowa ya tanadin kamar zai fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hane su daga taɓa wannan mutumin, ya umurce su da su ƙyale shi ya gama fitsarinsa cikin masallaci har sai da ya gama fitsarin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kiraye shi, ya ilmantar da shi, ya bayyana masa matsayin masallaci da girman yadda masallaci yake. Ya ce masa ai masallaci baya kyautatuwa sai dan ayi sallah da ambaci Allah, ayi karatun Alƙur'ani. Amma irin waɗannan ƙazanta da ka zubar, masallaci bai cancanci ya karɓe su ba. Manzon Allah da ya sanar da shi, ya ji mamaki da irin tausayin manzon Allah da kiyawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ya fuskanci manzon Allah yana mai addu'a, yana cewa Allah ka ji tausayin Muhammad, ka ji tausayina, amma duk waɗannan masu zafin kada ka ji tausayin kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ai ka kuntata abin da Allah ya yalwata, domin Allah ya ce rahamarsa ta yalwaci komai. Manzon Allah ya kiraye shi ya nuna masa abubuwa iri daban-daban na girmamawa da mutuntawa. Wannan yana nuna maka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da kyawawan ɗabi'u da irin halayya, nagartattun halayya. Ya ku musulmai, babu shakka girmama juna da girmama mutane da mutunta su da ɗaukaka darajarsu da ba su matsayinsu yana ɗaga matsayin kowane irin mutumin da ya siffantu da irin waɗannan ɗabi'u a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma yana ɗaga matsayin wannan mutumin a wajen mutanen da ya yi musu irin wannan. Allah yana son masu tawazu'i a gare shi, Allah yana son masu aikata aiki kyawawa, masu sauƙaƙar da al'amura cikin al'umma, masu biyan buƙatu ga al'ummomi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya kasance cikin buƙatar ɗan uwansa, to Allah ma zai kasance cikin buƙatarsa. Wanda duk ya ɗebe ma wani mutum musulmi baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya, shi kuma Allah zai ɗebe masa baƙin cikinsa daga cikin baƙin cikin ranar tashin alƙiyama. Wanda duk ya suturta musulmi da suturtawarsa, Allah shi kuma zai suturta masa ranar tashin alƙiyama. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Mutum yana ɗaukakuwa ya kai wani matsayi don girman daraja a gurin shi Allah da kuma idanuwan mutane a lokacin da ya siffantu da kyawawan ɗabi'u da halayya nagartattu. A lokacin mutane za su so shi kuma za su girmama shi saboda girmama mutane da yake. Sannan mutane za su yi masa addu'a da samun muwafaƙa da dacewa da karɓuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da girmama sha'anin ɗan adam da girmama mutuntakarsa da ɗaukaka shi da bashi matsayinsa. Wannan shine babban jari wanda ɗan adam ke iya sayan zukatan mutane. Da cin mutunci da wulaƙantawa da zagin mutane da aibanta su da ƙasƙantar da su, da wannan ne yake sa zukatan mutane su fanɗare, wannan ku har ga mai mulki. Da tausayinsa da kyautatawarsa, daga dukkan abin da yake na kyautatawa yakan sa ya sayi zukatan mutane su bi shi saboda ƙaunar da suke masa. Domin irin kyautatawar da yake, sai Allah ya jefa ƙauna da soyayya tasa a cikin zukatan waɗannan mutane. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, sannu zan sanya musu ƙaunata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan masu imani da suke aikata aiki nagari, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa musu ƙaunarsa. Bayan ya sa ƙaunarsa sai ya kira Jibrilu ya sanar da shi ya ce masa, ina son su wane da wane da wane saboda kyawawan ɗabi'unsu, ka gaya wa mutanen mala'ikun cikin sammai duk gaba ɗaya su so wannan bawan Allah saboda kyakkyawar ɗabi'a. Da haka kenan duk wanda ya siffantu da kyawawan ɗabi'u zai cimma nasara a cikin rayuwarsa ta duniya. Wulaƙanci da ƙasƙantaswa da cin mutuncin mutane baya sa ka ka ɗaukaka kuma baya sa ka samu burin da kake da buƙatar a kansa. Hadisin Huzaifa yana bayyana mana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari Allah zai zo da wani bawa daga cikin bayinsa, Allah kuma ya ba mu wannan bawan dukiya, kuɗi. Sai ya ce masa, me kai da kuɗin da na baka a duniya? Gashi kuma a wannan ranar ba a iya ɓoye ma Allah wani zance, baka isa ka ɓoye wani zance ba sai ka faɗi dukkan abin da aka yi da kai. Saboda ka ce, ya Ubangiji na, ka bani dukiyarka, kai dukiyarka ce ka ɗauka ka bani. Kuma na kasance ina saye da sayarwa a tsakanin mutane. Daga cikin ɗabi'a ta tsakanin mutane da mutane da nake bin su bashi, nakan sauƙaƙa ma mutumin da ya zamanto wato mai shi, sannan in saurari mutumin da ya zamanto yake da tsanani saboda na bashi bashi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce masa, ni ne na fi cancanta da in maka haka, don haka a yau na yafe maka dukkan abin da kai saboda ka yafe ma bayina. Amma a yau da yawa masu kuɗi ko wani mai hali babu abin da yake sai dai ya tattara kai kai wajen 'yan sanda a kulle ka, shi bai da afuwa kuma bai da yafiya kuma bai san babu ba. Sannan kuma daga ƙarshe idan kuɗin suka dawo kuma karɓa zai iya tafi, a ganinsa ya kulle ka a banza ya kuma ci banza. Ko kaɗan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma shari'a da wannan mutumin da ka wulaƙanta shi. Ya ku ƴan uwana cikin son Allah Tabaraka wa ta'ala, Lalle ne ku sani mutunta mutane da girmama su, da yi musu magana tattausa ta jin daɗi da tawadu'i a gare su, da himmantuwa da irin waɗannan abubuwa, da karɓan uzuri ga waɗanda suke da uzuri, da girmama yadda zarufansu yake a cikin ayyukansu da irin yadda suke cikin al'umma da ayyukansu, da kuma yin yafiya da kawar da kai akan kurakuransu ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma wasu mutane ba sa yi ma kowa uzuri, don haka kawai kowa ya buga baka ɗauka ba zai yi zage-zage, bai san uzurinka ba, bai sani ba ko kana banɗaki, bai sani ba ko kana cikin wani hali. Amma duk da haka baya ba da uzuri wa mutane, sai dai ya ta faɗan munanan maganganun da ba su dace ba. A irin wannan zamani da muka zo, zamani ne wanda zagin mutane ya zama abun wasa, cin mutuncin mutane ya zama abun wargi, har ma ya zamanto wulaƙantar da ɗan adam abu ne wanda mutane suke alfahari da su. Kana jin ɗan musulmi ya buɗi baki ya ce wai shi bai da mutunci, ka san fa ba ni da mutunci, wai yake gaya wa mutum da kansa. Shi da kansa yake faɗan bai da mutunci. Wannan kalma inda Allah zai rubuta ta ranar tashin alkiyama a nuna ma, ya za ka yi da ita? Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku zamanto cewa masu kyautatawa da kuma nuna halayya ta gari da al'umma. Ya ku musulmai, muna da buƙata matuƙa a irin wannan zamanin da siffantuwa da ɗabi'u waɗanda suke kyawawa, ta hanyar girmama waɗanda suka fi mu, ta hanyar mutunta waɗanda suke jagoranci, ta hanyar mutunta dukkan juna. Bai kamata ka zagi wani ba. Da yawa wasu mutane, wato mutunta mutane da suke yi ya jawo musu samun soyayya daga wajen Allah, sannan ya jawo musu soyayya daga wajen mutanen da suke tare da su, da nuna musu ƙauna, sannan kuma za su ci ‘ya'yan bishiya nunannu saboda kyawawan ɗabi'unsu a gobe ƙiyama. Da yawa wasu mutane ka same su suna cin mutuncin mutane, suna wulaƙantar da mutane, suna zagin mutane, suna cin mutuncinsu. Babu shakka za su girbi abin da suka shuka a cikin irin halayyarsu da suka shuka. Hakanan masu rubutu don cin mutane ta hanyar Facebook, ta hanyar TikTok da sauransu, da dukkan sauran wasu al'amura da mutane suke cin mutuncin wasu mutane, za ka girbi irin abin da ka shuka ranar tashin alkiyama, kuma ranar da za ka tsaya a gaban Allah ya magana da kai. Babu shakka mutane suna son a girmama su kuma suna son a kyautata su, suna son a yi musu ko da kalma ce tsarkakekkiya ko kuma taimako ko wato kawar da kai daga wasu al'amura. Dukkan wani mutum da ka sani baya son wanda zai ci mutuncinsa ya wulaƙanta shi a cikin rayuwa. Ko da ko wannan abun ma'abocin haƙƙi ne, ka san cewa yana da haƙƙi amma bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Ku sani ya ku musulmai, musulunci yana kiran mu ya ku taron musulmai ta hanyar mu mutunta juna sashi da sashi. Mu girmama waɗanda ba mu san su ba, ko da saɓanin ra'ayinmu ya zama bamban, ko da siyasar mu ta zama da bamban, ko da ƙungiyoyin addinin mu daban-daban, ko da ko ba musulmai ba ne, dole ne ka girmama su. Da yawa daga cikin mutane sun shiga cikin musulunci saboda sabanin an girmama su a can baya daga sahabbai. Sun samu halayya nagartattu kuma an karɓe su da abubuwan da suke masu kyawu. Don haka mu kyautata rayuwa kuma mu kyautata zatonmu ga mutane, mu kyautata mu'amalar mu ga zuwa ga sauran ƴan uwanmu. Sannan mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar girmama shi. Mu yi ado da ɗabi'u waɗanda suke ɗabi'u ne kyawawa, waɗanda suke ɗabi'u ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Mu sani cewa sallar mu da sauran dukkan ibadodinmu da muke ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, dukkan su suna kiran mu ne zuwa ga kyawawan ɗabi'u ga tawadu'i ga junanmu. Muna da kyakkyawan koyi a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna da kuma kyakkyawan koyi a cikin sha'anin sahabbai waɗanda suke sun buga mana misalai iri daban-daban na kyawawan ɗabi'u da nagartattun al'amura. Shi mutum yana wulaƙantuwa da ƙasƙantuwa a idanun mutane kuma darajarsa ta faɗi ta zube a lokacin da ya rasa kyawawan ɗabi'a da mutunci a kansa. Sannan kuma ɗan adam yana samun ɗaukakuwa akan zatin karan kansa da kyawawan ɗabi'unsa da mutuncinsa. Da yawa wasu an mutunta su saboda halayyarsu nagartattu da tausayinsu ga mutane. Da yawa wasu mutane kuma sun girmama kansu, sun ɗaga kansu, sun yi girman kai, sun ci mutuncin mutane. Sai suka dawo ba a ma iya kimanta su ko daidaita su da wani abu a cikin al'umma. Kowa ya gansu ya ga ashararan al'umma ne su. Ya ku mutane, ku tuna faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa lalle mafi girma a cikin ku shine wanda ya ji tsoron Allah. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ka yi tsira a bisa manzanka da wato bisa manzanka tare da alayensa da sahabbansa da kuma dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Muna roƙonka ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka dirkakar da halakar da waɗanda suka zamanto maƙiyanka, maƙiyan addininka. Ya Allah, waɗanda suka taɓar da wannan addini, suka tozarta shi, suka ci mutuncinsa, suka wulaƙantar da su, ka wulaƙantar da su ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka azurta mu da kyawawan halayya da ɗabi'u nagartattu. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗayanta ya Allah. Allah, muna roƙonka ka jibintar da waɗanda za su shugabance mu, ka jibintar da shugabancin mu gare su zaɓaɓɓu ya Allah, nagartattu bayan Allah. Allah, kada ka ba mu ashararai dama a kanmu ya Allah. Ubangiji, kada ka ba wa masharranta dama a wajen shugabantar mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata halayyar mu ya Ubangijin talikai. Allah ka azurta mu da kyawawan ɗabi'u da halayya nagartattu da mutunta al'umma. Muna roƙonka ya Allah ka ji tausayin mu ya Allah, ka ji tausayin iyayenmu maza, ka ji tausayin iyayenmu mata. Ya Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu, ka yi wa mamatan mu rahama ya Allah. Ubangiji, ka karɓi waɗannan addu'o'i domin kai mai ji ne kuma masani ya Allah. Ka karɓi tuban mu ya Allah domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi ya Allah. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayan Allah, ku daidaita sahu kuma ku tsayar da sallah. Allah Ubangiji ya muku rahama ya mun rahama.